La Labuna, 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 labuna.
Amma kai bako ne a makarantar nan ko?
Alamun hakan ya bayyana a jikina ne?
Ko ɗaya, amma baka san ko ni wace ce ba ko? Shi yasa kake zaƙewa a gaban mutane kake amsa tambayar da babu ruwanka ko?
A nawa tunanin makaranta wajen rayuwar ɗalibai ce. Dan na sa baki, hakan ba yana nufin na san komai ba ne. Amma gina alaƙa da samun shaƙuwa yana farawa ne yayin da wani ya kai wa ɗan uwansa ɗauki akan abin da bai sani ba.
Ko ma wace irin alaƙa kake so ka gina, wannan ruwanka ne. Ina so ka ja tsimman rayuwarka gefe ɗaya. Kada ka sake saka min baki a harkokina.
Kenan kina wata harka wadda bata dace ba?
Ko ma menene wannan kai ka sani.
Yanzu abin da yake ƙara bani mamaki, za a ga sababbin yara farare ta ƙas. Amma ku sai ku dinga nuna ku kamar wasu irin abin nan.
Gaba ɗaya Kuma ido na idan gani.
‘Yan mata? Barka. Yani ya kamata ku ɗan matsuwa gaisa mana. An riga an zama ɗaya ko? Na ga kamar a gajiye kuke. Ko akwai wani assignment da ba ku gane ba? Idan akwai wani abu da ya shige muku duhu, ku yi gaggawar faɗa mun, ni kuma zan yi muku solving ɗin shi.
A yanzu haka ba wani abun da ya shige mana duhu tunda semester ba ta yi nisa ba. Ashe kai dama babban ɗan boko ne ba mu sani ba.
Ai komai kama yake. Kar ku damu. Idan har akwai abin da ya shige muku duhu, kawai ku gaya mun, ni kuma zan yi ƙoƙari na ga na solving ɗin ku.
Idan akwai za ka dinga taimaka mana? Da gaske ba wasa ba kuma?
Ai dai mu gani in tusa ta hura wuta.
A, kaga da Allah malam. Dakata. Su fa mata mutanenmu ne. Domin a kansu zan iya zuwa har China.
Amma yake gaskiya kana da ƙarfin hali. Kai ne za ka dinga taimaka musu da abin da ya shafi karatu? Ko dai su ne za su dinga taimaka ma?
Kaga, ni wallahi magana yake ta fara da min zafi, ƙarya ce da shi. Mu tashi kawai mu tafi.
Allah.
Anya abokaina, shugabanninmu kuwa za su shiga aljanna?
To fa, kai ko menene dalilin faɗin haka? Ko wani abu ne ya ɓata ma rai?
To ai, na karanta labari ne, abin ya ɓata min rai, sannan kuma na karanta a newspaper da ya fita a yau, an karkashe mutanen da ba su ji ba su gani ba. Wannan wani irin ƙunci muke shiga a rayuwarmu ta wannan ƙasa.
Wallahi ni ma na karanta da safen nan. Abin babu daɗin ji ko kaɗan. Amma kun san me? Irin wannan abin shine yake jefa ƙasa cikin mawuyacin hali. Ga talauci, ga yunwa, ga ƙunci, kai har da fatara ma.
Gaskiya ne, abun babu daɗin ji. Kaga muna da hukumar 'yan sanda, muna da hukumar sojoji, amma 'yan bindiga sukan iya shigowa gari su yi abin da suka yi ra'ayi. Kuma sai bayan sun tafi, sannan hukuma ba sa iya ɗaukan mataki akan wannan abu.
To ai ni a ganina hukumar tsaro an ƙirƙire su ne domin su kare kansu da ƴan uwansu da shugabanninsu.
Kun san abin da ke ban mamaki kuma still ya ƙasar nan namu? Muna da tarin kayan ma'adinai da arziki, amma mutanen Najeriya kullum suna cikin ƙunci da fama da talauci.
Wannan wata irin rayuwa ce.
To, za a yi, sai Allah ya kyauta, amma gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta.
Kaga wannan mutumin, ko ina za shi? Naga ko magana bai yi mana ba, ya tafi yana ta wannan abin nasa.
Ina ga wannan ɓoye budurwar tasu ce ta bayyana. Ka san shi gwanin soyayya, su cewa yake da zarar ya hangi muradinsa.
Tabbas akwai shirme a tattare da Ahmad. Amma duk wannan abin da yake, ina gaya ma akwai lokacin da zai zo ya bari. Soyayya wace iri ce bamu gani ba.
Kai kana ganin akwai lokacin da zai zo ya bar abin da yake yi?
Ai abin da yake yi ba rubutacce ba ne. Sai dai idan so ya kama mutum yana da wahalar fita.
Amma ba irin wannan ɓoye soyayyar mara ma'ana da Ahmad yake yi.
Kuma bar wannan maganar, mu je mu ga me yake yi.
Wai kai ba za ka ci naman ba ne?
Ah no. Kar ku damu. Wannan ai dan ku na siyo. Kawai dan farin cikin ku.
Kai, amma mun gode sosai. Amma sai muka ji kamar abokananka ne suke taimaka mana.
Kai haba. Guy like me? To bari ku jin gaya muku wani abu. Kaf faɗin makarantar nan babu wani mahaluki da ya isa ya ce yana taimaka mu.
Kuma ka rena mana. Ka san irin jiran da muke maka? Ka taho mana da abin da muka ci muna da buƙata, amma ka ƙyale mu kamar an shuka dusa. Haba AK, kuma sai mu zo mu ganka a zaune cikin 'yan mata?
Ah, kar ka damu. Yanzu ina abin da muka ci ka mana da shi.
Ku dakata. Kun gama ko da saura? Dan ina mai tabbatar muku da cewar wannan zuwan da kuka yi akwai damuwa fa a cikinsa.
Eh, mun gama. Amma me kake nufi? Mu da kuɗin mu?
Okay, please stop. Naku yana nan fa na ajiye muku. Kawai ku bari idan mun gama chat da wayannan babies din, zan zo in ɗauko muku mana.
Kai AK, kakkai mana ƙarya irin wacce ka saba yi. Akwai ko babu. Kada mu zauna muna jiran ka a je a samu matsala. Dan gaskiya ranka zai ɓaci sosai.
Haba guys, yana nan mana. Ku je kar ku damu. Na san kuma za ku ji daɗin sa. Kar ku damu.
Ok, ka yi sauri muna jiran ka tun kafin rai ya ɓaci.
Amma dai yake wannan ba naka ba ne ko? Dan gaskiya ni dai ina tsoron rigima.
A'a ba ƴan mata, kar ku damu. Wannan fa da kuɗi na na saya. Kuma na saya ne domin jin daɗin ku. Kawai ku ci ku more rayuwarku.
Ko ma menene tunda mun riga mun cinye, ai wannan daga baya ne.
Amma mai naman nan ya iya gasa nama.
Wannan shine dalilin da yasa nake gaya muku. Kullum da daddare sai na siye shi.
Ya na ga daga gani na kun yi shiru. Kun san duk inda labari yake ina wajen, yau da me zan tafi?
Haba, mu nan da kika gan mu, kullum sai mun samu labarai masu ɗumi-ɗumi kafin mu shiga aji ko mu tafi gida. Amma ni ma zan samu lokaci in zo in baki nawa daɗaɗɗen labaran.
A'a, ba haka ya kamata a yi ba. Kamata yi idan za ki zo, ya kamata ki dinga zuwa da wani abu inda muke.
Good Aminu, wannan shine abin da nake so kuma ku gane. Shi ne ba da labari Yana so a riƙa biyansa domin ya riƙa samun karsashi wajen ƙwaƙwalwarsa.
Ni labari ina da buƙatar saboda labari abinci na ne. A gaya mana kowane iri ne don mu ƙaru da shi.
Mu kuma za mu sa je ya dinga baki labari. Ko ya ka gani?
Ok, mu dai yau muna so mu ji menene jarida ta zo mana labaran da za mu ƙaru da shi. Faɗi mu ji. In na ƙaruwa ne mu ƙaru da shi. In kuma ba na ƙaruwa ba ne, ka je can ka ji da abinka.
Ku fa kun cika sauri, ku bari ya faɗa mana, in ya so sai mu ji me zai faɗa.
Akwai wani marubuci a ƙasar Amurka wanda ya faɗi wata kalma mai ratsa zuciya wanda kuma ya kamata ku ji su.
To, Allah ya sa ba saƙo ya ba.
Abin da ya ce, ranaku biyu masu muhimmanci a rayuwarka, ranar da aka haife ka da kuma ranar da ka gano waye kai.
To fa, yau yanzu fa ka shiga fa wani shafin fa. Wannan yaushe za a yi bayaninsa?
To idan kin matsu, ni zan iya miki labarin dalla-dalla.
Wannan ba harkar ka bace, ka bari wanda suka iya su yi bayani.
To yanzu tunda lokacin lakca yayi, mu bar wannan, idan mun fito sai mu ƙarasa.
Kowane mutum da yanda Allah ya halicce sa, launi daban-daban, tunani mabambanta. Kun ga dole ne mu kasance muna da tunani irin na mutane, domin su ne abokanan rayuwa. Shi yasa nakan zurfafa karatuna a ɓangaren psychology, sociology da kuma philosophy. Suna matuƙar taimakona a rayuwa.
Gaskiya ne abokina, na ji daɗi sosai kuma ka burge ni. Yadda ka faɗi wannan ɓangarorin dama ni ma akwai ambition ɗin hakan a zuciyata. Kuma sai gashi gaskiya ni haɗuwata da kai ma alkhairi ne gaskiya. Ko ba haka ba ne abokina?
Kwarai da gaske.
Wannan ba wani abu ba ne ba, kuma ba abun burgewa ba ne. Dole ne mu kasance mu dinga tunani ta yadda za mu taimaki kanmu a rayuwa.
Kai ƙaramin mai bincike, ka sani duk duniya ba abin da nake tsoro sai ni. Kuma duk faɗin makarantar nan babu wani namiji da ya isa ya fi ni.
Kinga, wannan gaskiya ne. Shi mutum baka gane waye shi har sai ya furta abin da yake bakinsa. Tabbas maganar ki ta nuna min ke wace ce. Ashe ƙaramar yarinya ce wadda take buƙatar yin tunani kafin ta yi magana. Ban ɗauki kaina wani abu ba, kuma ban taɓa tunanin na fi wani ba. Sannan kuma kin bani takarda. Me hakan yake nufi kenan?
Shi mutum mai ilimi idan aka bashi takarda ko littafi baya buƙatar a masa bayanin me zai yi da shi.
Kamata ya yi nazarin abin da ke cikin wannan takardar, ba wai mu tsaya muna tunanin me ya faru ba. Ta yiwu akwai wani abu a ciki.
Kaga mun samu damar da za mu sakata mu wala mu wa kadami mu wataya.
Ki ji tsoron Allah dai.
Ba zan gaya maka gaskiya ba. A matsayina na matar baban.
Babu ruwanki da ni. Ki kika haife ni?
Na fi ƙarfin kai rashin kunya a nan gida. Baka da komai. Ko uwarka Kande ba ta isa ta zo nan gidan ta yi rashin kunya ba.
Wannan Ramadan din
Ya rasu.
Mun shiga tashin hankali ba kaɗan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku, wayo Allah. Wayo.
Ka ga abin da ya ce fa, barayi sun tarbe shi a hanya sun ƙwace kuɗin.
Shi yasa na yi takakkiya na biyo ka, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
In na ci amanar ƴarka Alhaji, ai kamar na ci amanar ka ne Alhaji.
Ka daina kiran shi da baba wallahi. Tunda shi azzalumi ne bai cancanci ka kira shi baba ba. Tsalha za ka ce mishi. Faɗa in ji ka ce tsalha.
Farhabar kuka duniya duk da ta yi zafi, ƙara yin tuba rabbuna nan haba farha.
Ta amma da ɗan waken. To billahi lazi ina gaya maki idan kika daka ta waɗannan yaran sai su jefa ki a kwata, sai su danna miki kai a rami. Ƙarya take yi.
Lallai biki gama ɗaukan pressure ba.
Da gaskiya dan bariki ne.
Gaskiyar lamari ne.
Amma ka san magana da aka dinga faɗa mu. Akwai datti a kaina.
Me zaka wani sa baki ka ce wan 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 wan.
Ni bai isa ya nuna min yatsa ya mayar ba.
Kina lalafe mun baki munafuka.
Kuma su ba su da burin da ya wuce kawai su ci dukiyar maraya.
Baki san matsalar da nake ciki ba ne wallahi.
Ina da tarihin ki lokacin kafin yaya ya aure ki.
Ya kamata ki gyara da.
Na zazzage shi. Ne ma fata fata.
Saboda ina tsoron fa kar su ji matsa su buɗe mana aiki. Jira suke kawai a kwana biyu.
Ni fa gaskiya ban yadda ba. Ni ne yake ga haka? To kai haƙuri.
Ina wannan yarinya take? Yau ba abin da zai hana farfasa mata jiki a nan gidan.
Kafin a yi muku rabon gadon ka ɗan samu ka ɗan ɗebo nan ka ɗebo can ka fara fitarwa.
Babban buri na kenan dama.
Ni ne wanda yake neman auren yarsa.
Farhad.
Tabbas.
Kai kake neman auren ta?
Ƙwarai da gaske ita.
In ji ta tana wayar tana kira maƙin sanda a nan gidan.
Wallahi Allah ba 'yan sanda ba.
Ba wanda ya isa ya taɓa dukiyan Alhaji.
Yaushe kika san Alhaji?
To ku dakata ku ji.
Kaga ya isa da Allah.
Tana gabara can. Kai! Ƙarya kake, babu wata wasiya da ibari.
Labuna, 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 labuna. Labuna, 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 labuna. Ku bar gasa da sa'insa ku riƙe juna. Musun siyasa ana yin sa dare rana. Ga gurin ɗan boko bai san ƙauna. Ɗan ƙarya ka bar ƙarya ka riƙe amana. Soyayya wani yana yi da ya.